Shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya jagoranci bikin ƙaddamar da wata tashar samar da wutar lantarki da hasken rana a birnin Yamai, a ci gaba da neman hanyoyin warware daɗaɗɗiyar matsalar wutar da ke fama da ita a ƙasar da ke sayen wani ɓangaren wutar lantarki daga kamfanonin Najeriya. Aƙalla za a iya cewa alluna 55,776 ne aka kafa a wani fili mai faɗin hekta 27 a dajin Guru wanda ke ƙwaryar birnin Yamai domin samar da wadataccen tashar mai ƙarfin megawatt 30, kwatankwacin buƙatar mutane sama da 50,000, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo.
Babbar tasha ce wanda za ta ba mu dama mu yi amfani da lantarki wanda ya kai rabin da lantarkin da muke kawowa daga Najeriya. Lalle na san da 'yan ƙasanmu mazauna Niamey a satin nan 2 da suka gabata sun yi famar matsalan rashin lantarki sabilin bannan da aka samu kan layin da aka janyo da shi wannan lantarkin daga Najeriya inda ake sarrafa shi. To, ina so in ce musu ko ba irin wannan abun ya haddasa Najeriya, wato kwata-kwata abun da yake zowa daga Najeriya ba zai iya zowa ba nan gaba bayan rana 25 na watan Ut na gobe. In aka samu irin wannan matsalan, wato rabin lantarkin da muke kawowa daga Najeriya muna da shi nan gida. Wato ko ma za mu damu, ba zai yi tsananin irin damuwan da muka shaida kwanakin baya ba. Ina so in ma abokan namu Turawa na Union European da na Faransa godiya da gudunmawar da suka kawo mu. Sun ba mu kuɗi, sun ramta mu kuɗi, su ne muka sa cikin wannan aikin kuma ya yi wannan tasirin. Ina so kuma in ce ma 'yan ƙasa muna da irin wannan tasha da yawa. Ɗazu Minister Ibrahim Yakuba ya zana su wanda suke cikin aikin da ake yi, wato kafin nan da 'yan shekaru, insha Allahu, komin matsalan da aka samu akan layin mai zowa daga Najeriya ba za mu lura da shi ba. Kuma burin namu shine ba mu kawo lantarki don ya isa mutane cikin gidajensu. Abin da ake yi da lantarki shine masana'antu, kuma insha Allahu wannan ƙoƙarin ma za mu yi shi domin mu samu damar mu ma mu gina ƙasanmu.
Wannan namijin ƙoƙari da shugaban jamhuriyar Nijar ya yi abu ne da ya kamata a ce an jinjina masa, kuma an saka shi ɗaya daga cikin shugabannin Afirka masu ƙoƙari wajen ganin sun ciyar da ƙasarsu gaba.